Jama'a, barkanku da warhaka, sunana Anty Munirat kamar yadda kuka sani. Yau na zo in muku bayanin lumansi. Maganan da yau za mu yi a kai shi ne cin durin zanga-zanga. Eh, wannan maganan yana da muhimmanci sosai, kuma ina son ma'aurata su karkatar da kunnuwansu su zo su saurari wannan bayanin. Amma kafin mu shiga cikin bayanin nan, gaskiyar magana shi ne idan baka danna mun subscribe ba akan wannan bidiyo, wato jan wannan abin da yake ƙarƙashin ƙasan bidiyo na, ka yi liking ba, ka aje comment ɗinka ba, ba ka so na tsakani da Allah, kuma gashi nan kana son jin bayani na, duk son da za ka yi wa mutum sai ka taimake shi. To kuma idan ka aje wannan, za ka taimaka wa Munirat Abdulsalam. So menene ake nufi da cin zanga-zanga? Jama'a, ina son mana jaje akan zanga-zangan da yake faruwa da abubuwan da suka biyo baya marasa daɗi wanda ba mu so jin su ba. Ubangijin Allah ya kawo mana ƙarshen su, kuma Ubangijin Allah ya kawo mana mafita akan halin da ƙasa ta Najeriya take ciki. To, a lokacin zanga-zanga ba sai dole miji ne kawai da mata za su yi, ba dole sai gwamnati ne da mutane za su yi zanga-zanga ba, mata da miji ma suna yin zanga-zanga. Kun san aure wata rana daɗi ne da shi, wata rana kuma kai sai a hankali, haƙuri ake yi. So amma kafin mu shiga cikin topic, duk abin da za ka yi da iyalinka ka tabbata akan cewa kana da cikakken lafiya a matsayinka na ɗa namiji. Lafiyanka yana nan guaranteed. Kuma idan ka shiga matanka za ta san da cewa namiji ya shiga ya mata action a cikin durinta. Shi ya sa yau nake so in yi bayani akan wannan cin zanga-zanga. Me yake kawo zanga-zanga? A ce kamar mace ta tambaye ka abu ka ce mata ba ka da shi. Most at times daga nan za ta yi fushi. Idan ta yi fushi kai kuma za ka ce, "Why is she angry? Ai kawai don na nuna ban da kuɗi, ta cika son kuɗi, kaza kaza kaza." Ka san matanka. Ka san ƙoƙarin da take maka, kuma duk abin da ta tambaya dole ne ka ba ta idan bai fi ƙarfinka ba. Kuma ba za ta taɓa ta tambaye ka abin da ta san da cewa ba za ka iya ka ba ta ba. Shi ya sa a wannan lokacin in ta ga dama sai ta yi zanga-zanga. Idan ta yi zanga-zanga, idan dare ya yi kuma kana buƙatar kayan aiki, ina son in koya maka yadda ake warware zanga-zanga da lumana a kan gado. Ta ya za ka yi ka warware zanga-zanga? Ta ya za ki yi ki warware zanga-zanga? Sai kin yi da dabara fa. Musamman idan ke ce kika fara zanga-zanga kika ga kuma akan cewa laifinki ne, to idan dare ya yi fa ranan ɗin ki tabbata akan cewa kin ɗau wankanki mai kyau. Yauwa jama'a, kar ku manta akwai humura, humurar lumansi. Humurar lumansi yana bala'in ƙanshi, yana ƙara danƙon soyayya tsakanin mata da miji. Ku yi ƙoƙari ku yi odan humurar lumansi sabida ku samu gamsuwa tsakaninku da iyali. Bayan kin gama yin wanka ki saka humurar lumansi duka jikin shi, ki je ki kwanta kusa da shi. Ki saka ranar idan kin saba saka riga ne, irin riga da wando ɗin nan na bacci, ranar ki saka dogon riga, kar ki saka komai a ƙarƙashin dogon rigan. Daga kar ki saka panty, kar ki saka brassiere. Kin san da cewa fa ba kwa magana, wai kun ɗan yi faɗa ne. Sai ki tashi ki zo gaban shi, ki je daidai fridge, ki je kina ɗan shake bum bum, kina ɗan wasa da ɗuwawunki, kina ɗan yi mishi dai haka ɗin nan, ɗan lakwai-lakwai da ɗuwawu, sai ki ɗan juya kaɗan, ki ɗan nuna nonuwan nan, ki ɗan rarraba su, ki ɗan rumus-rumus da su. Kina ɗan wasa da, kin gane ai, in yayi magana ki ce a muna faɗa. Irin ki ɗan ja aji ɗin nan. Idan kin kalla fa ya kwanta ya juya baki baya, to Hajiya, a nan ne fa za ki fara wasa da nonuwanki a jikin bayan shi. Eh wallahi, ba wani abun jin kunya a wurin, ki riƙa mammatsa nonuwanki a kan bayan shi, kina ta yi mishi wasa, kina to ya ne? Mai gida, ya ne? Ka yi fushi? Ka yi fushi da ni? Haba your queen, rabin ranka, abun da ka fi so. Haba mai gidana, ka yi haƙuri ka yafe min mana. Sai ki kai hannunki kan buran shi. Ki ta taɓa buran shi a hankali kina na san ka yi fushi amma ina son komai ya wuce. Kai ne rayuwana, kai ne duniyana, kai ne jin daɗina, idan babu kai babu jin daɗin rayuwa. Sai ki ta wasa da buran shi nan, ki ta wasa. Sai zai yi kamar irin baya so, shi kuma buran zai fara. Ko dai ya nuna baya so, buran zai tona mai asiri, saboda buran sai gan kamar sanda, musamman in dama kin ɗan bashi kofin lumansi ya sha, zumbur kenan. Yauwa, zai ɗan juye, idan ya juye nan zai fara kallon ki. Zai ce ke wannan, ke wannan, ba kya jin magana, ba kya jin magana ko kaɗan, amma kuma durinki na da daɗi. Sai ki ce me ka faɗa? Ka ce akan cewa durina na da daɗi? Za ki ji shi kuma ya ce eh, na faɗa kan cewa durinki na da daɗi.
Kuma ke ce rabin raina, and you are forgiven. Kin gani? Ya yafe miki abin da kika mishi. So what are you supposed to do? Daga nan ke kuma sai ki ɗau irin dabarar mu na mata. Ki ɗan cire rigan ɗin, ki fara cire mishi riga, ki zo ki fara sha mishi kan bura, ki sha mishi kan buran shi, ki shashsha kan nonuwan shi, ki sa hannunki a kan nonuwan shi haka ki yi wasa da su. Kina wasa da kan nonuwan shi, kina shan buran shi ta ƙasa. Kina wasa da kan nonuwan shi, kina shan buran shi ta ƙasa, ki riƙa yi mishi hakan nan. Idan buran na gama miƙewa, ba sai kin jira ba ya zo ya hau ki ba, ke da kanki ki hau kan mijinki. Idan kin hau kan shi, ki dinga juyawa kina yi kamar yadda na koya muku. Kina yin haka, idan kika ɗan yi haka haka, sai ki shigar da shi ta ɗan lungu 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 lungu. Idan kina kan shi nan, ba kawai ki ta pap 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 pap. Haka za ki ta yi irin lungu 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 lungu. Shi ma lungu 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 lungu, yana shigan kowane lungu, yana jujjuyewa, yana mammatsewa. Shi kuma za ki kalla ya juye ki. Idan ya juye ki, idan ya hau kanki, to bugu ne, lokacin bugu ya zo. Zai buga miki durin nan, ya buga durin nan, ya buga durin nan, ya buga durin nan, sai ya gamsar da ke. Zai ci ki ne sai kina ihu, "Wayyo maigida ka sake ni, wayyo maigida ka sake ni." Zai miki cin frustration na rashin yadda kwana da kwanaki bai samu ya sadu da ke ba. So kai namiji, kafin nan duka wannan yayi daɗi, ke mace idan kina so ki ƙara daɗi, ki ƙara ni'ima akan wanda Allah ya baki, ki ƙara jin kanki zanzan, ki yi ƙoƙari ki saya Wanderlust maganin matanmu. Sannan ku mazan ɗin, idan kuna so ku ji matanku ta yi tasting different from yadda ta saba tasting, ku gwada Wanderlust. Wanderlust complete package ne wanda muke siyarwa na maganin mata akan farashi ₦30,000. Idan ta yi amfani da Wanderlust, ba za ta gaji ba a lokacin da kake cinta. Idan ta yi amfani da Wanderlust, ba za ta bushe ba. Idan ka ga dama ka yi awa 2 ko awa 3, za ka ganta tana nan a jike. Shi yasa nake recommending ku yi amfani da Wanderlust maganin mata a koda yaushe. Za ku iya ku yi order a kan layin nan da yake saman kan wayan nan. Idan ba a wannan layin ba, don Allah da Annabi kar ku kira mu. Saboda za ku iya ku kira fraudsters, za a iya cuce ku. Don Allah don Annabi, idan za ku yi placing order ɗinku, ku yi ƙoƙari ku yi contacting na agent ɗina, ku yi magana da su, ku gaya musu akan cewa magani za su saya. Farashin zumbur 5,000, 10,000, 20,000. Kai za ka biya kuɗin delivery zuwa inda kake. Maganin mata ma haka, Wanderlust, muna tura kaya ko ta ina. Ba inda ba ma tura kaya. Muna amfani da kamfanin UPS mu tura mutane kaya duk inda suke, kuma yana zuwa ya same su. Idan kuna son lumancin ku ya ƙaru ko ya ci gaba, kuna son consultancy, sai ku tura kuɗi, sai a yi magana da ni personally. Na bar ku lafiya jama'a, salamu alaikum.